Sannan kuma an kammala a ce kowa ya masa addu'a. To, kakan samu wasu malamai suna cewa yin nasiha kafin a binne mutum shi ake yi. To, ala ayyi halin, tun da shi wa'azi ba shi da wani lokaci, ana duba wani lokaci ne mutane suka fi samun nutsuwa, hankalinsu ya fi ɗan dawowa jikinsu. Lokacin da ake aikin sa mutum a kabari ko ake ƙoƙarin tono, hankali dai ya tafi nan wajen ne. Ko ana nasiha, zai zama masu tono da masu a gyara can a gyara can, su ba za su ji wannan nasiha ba. Saboda haka yi a bayan an binne mutum shi ya fi kyau fiye da kafin a binne. Amma da za a yi kafin a binne kuma ba a yi laifi ba. Mun fahimta ko? To amma lokacin da mutane kowa ya zamanto alfa'idatu ta ummu aljami, to shine lokacin da aka gama. Kana gani ma in an gama din, wasu suna wanke hannu, suna wanke kafa, ba ma ji suke ba su ma. Zubo mun ruwa, zubo mun kaza, zubo mun kaza. To da za a bari a gama a yi nasiha din, sannan kuma a ce to kowa ya roƙa masa Allah, wannan shine yafi. Eh, an yi gaba ɗaya kenan. Amma an yi kafin a binne, to bayan an binne kuma sai an zo an karantar da mutane, to ku zo kuma ku yi masa addu'a, kowa ya masa addu'an da ya iya. Wallahu a'lam.